Masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirinmu na Jaruma Novel TV. To, ina muku ban haƙuri akan wannan littafin wanda za mu fara kawo muku, sabon littafi na sunan Rufaida. Amma part 1 ɗin littafin, wallahi ba a san inda littafin nan takamamme ya je ya shiga ba. Amma insha Allahu Rabbi gobe zan karanta muku, yau dai ku ji da wannan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufaida, babi na biyu. Ya kasance safiyar Monday inda ya farka da taimakon alarm ɗin da yake wayarsa. Tsaki ya ja shiga ce da ta cikin shower na shi ya fito. Direct ɗakin Rufaida ya nufa, inda ya tarar tana barcin ta hankali kwance. Ya kalli agogon ɗakin ya ga 7 saura, matsawa ya bakin gadon yana shafa gashin kanta. "Baby love, tashi." Jiyowa ta, "Yaya, menene?" Ya ce, "Time for school, you get yourself ready, okay?" "No yaya, I'm not going anywhere." "Kamar ya? Yau fa Monday, kuma kin san dai in baki je school ba Uncle Sani zai zane ki." Don hakan ya sa ta miƙewa, ya ɗauke ta ya kai ta bathroom ya mata brush. Sannan ya haɗa ruwan wankan ya yi mata wankan, ya naɗe ta a towel. Shafshaf ya shirya ta, ganin sun kusa makara. Ya fito da mota kenan ya daidai da zuwa Maryam, suka shiga suka tafi. Sun tsaya sun ɗauki Sa'adatu, ya sauke su a school a gurguje. Karfe 1 na ga motar yaya a car park ɗin school ɗin, yana jiran su Rufi su fito. Ya kwantar da kanshi kansu tana jin ƙira'ar Ahmed Suleiman cikin Suratul Anfal. Tunanin duniya ya ishe shi, ya san dole sai ya tafi Kanadan nan. Ba makawa, sauƙin abin ma yanzu an ce da Jambros ya bar zancen BUK, su tafi Kanadan tare. Shi babban abin da ke damun shi, zai tafi ya bar matar shi. Da wannan tunanin ya ji sun buɗe mota sun shigo. Maryam da Sa'adatu suka gaishe shi ya amsa. Ita kuma mutuniyar tashi ta ɓata rai a gaban motar, sai lokacin ya lura ƙyale ta yi saboda bai son tambayar ta a gaban su Maryam ɗin. Ya ja motar suka fita gate ɗin. Main gate da ake shiga school suka bi. Ya parking. "A ina ake sai da fam ɗin naku ne?" "A gurin accountant," cewar Sa'adatu. Ya ce, "Maje ki raka ni baby da ba za ni ba," ta ce a taƙaice. Tafiya yana tunanin lalle ko ma me aka yi mata babba ne, duk son Rufi ya dawo. A haka ya iso ofis ɗin, da sallamar sa ya shiga. Suka gaisa da accountant ɗin, ya biya kuɗin fam ɗin guda uku, aka ba shi receipt. Ya sanar da shi the exam will commence coming Saturday. Ya fito da rate motar ya nufa, yana shiga bai ɓata lokaci ba ya tashi motar suka tafi. Ya je daidai Tarauni, na ga yayi parking gefen titin. Naga ya shiga, kasancewar nan ne bakery ɗin da ke kan hanyar. Sun iso gida suka ijiye, Sa'adatu ya miƙa mata leda ɗaya tare da ce mata su gaida anti, ta shige gida tana murna. Haka ta kasance da Maryam ma, suna shiga gida tare ɗakin ta ta wuce. Duk yana lura da ita, ya zauna a dining yana jiran ta, kasancewar ya san nan za ta zo. Shiru shiru bata fito ba har ƙarfe 3. Ya ɗauki ledar da ke da cake da ice cream da kuma favorite nata, wato shawarma, a bakin gadon ya ganta ta yi tagumi da hannu biyu. Alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Ya iso har inda take yi kneeling a gabanta, ta kawar da fuska. "Ki yi haƙuri baby love, waye ya taɓa min ke?" "Ni ma na bashi na taɓa shi." Kuka ta fara, abinda baya so kenan, kukan Rufaida. Da ƙarai samu ta yi shiru yana tapping bayanta. "Faɗa min me aka miki to?" "Yaya, ba 'yan ajinmu bane suka ce wai ba wani ƙarya nake yi, ba za ka aure ni ba saboda kai babba ne. Wai kuma in ka girma kai ma za ka daina sona." Ta rungume shi, dariya ya ɗan yi kaɗan. "Baby love, duk wanda ya faɗa miki haka ƙarya yake yi, kin ji? Ni na ki ne har abada. Kuma ni ne mijinki, kin ji?" Da haka ya samu ya lallaɓa ta, ta ci abinci, ta yi shirin Islamiyya. Ya raka ta har gurin gidan su Maryam ya dawo. Yana falon shi kaɗai, kasancewar 'yan gidan ba a cika ganin su ba sai dare, saboda duk ma'aikata ne, yara kuma suna zuwa school. Tunani yake yi, Rufaida kan bashi mamaki inda a ƙarancin shekarun nan nata amma ta san wani abu game da rabuwa. Suna tafa suna fira, Rufaida ta ce, "Yawa Maryam, yaushe ne ma sunan bebin gidanku? Gobe ko jibi?" "Ranar Wednesday ne," in ji ummanki. "To zan karɓo mana kuɗi gobe mu sai cingam mu kai wa 'yan ajin a Islamiyya na party ko?" Suna hirar su gwanin ban sha'awa har suka isa. Kamar kullum sun shirya da safe, ta gaida Umma da Baba. Umman ta miƙa mata leda guda uku, ta ce mata ta ɗau ɗaya ta ba wa sauran 'yan uwanta kowa ɗaya. Ko godiya bata tsaya ba, ta bar school bag ɗin a nan. Yaya ya ɗau jakar ya bi ta a baya. Yau bayan ya ɗauko su sun dawo suka karɓi kuɗin cingam ɗin suka tafi siyowa, suna farin ciki. A daren Talatar ne bayan sun dawo daga Islamiyya ta ɗauko kayan da takalmi da 'yar ƙaramar jaka ta ijiye kan side bed ɗinta. Yellow top ce da black rubutu a jiki, sai black trouser, sai takalmi da jakar duk black, su ma sun yi kyau sosai. Ta fito da 'yan kayan kwalliyarta, ta ga babu jan baki. Zaro ido ta ce, "Kai, ni kaina na tsorata." Na ce, "Me ya faru kuma?" "To da me zan yi kwalliyar? Lalle ka ji surufi kan a tafasa za a ƙone."
Hularta ta saka da wata gawar kwalo, naga ta kwasa da gudu. Bata tsaya ko ina ba, sai naga ta shiga ɗakin yaya, ta leƙa bata gan shi ba. Sai ta hangi key ɗin motarsa, ta ɗauka ta waje da gudu. A waje ta same shi ta miƙa masa key ɗin. "Yaya, gashi, me ya faru? Jan baki na ne fa ya ƙare, kuma ni da me zan yi kwalliya gobe?" "A to ki bari goben da su." "A'a, wallahi ban yarda ba." Bai yi musu bai shiga suka wuce. "Ina za mu je?" Cewar shi. "Mu je Sufi Mart, ƙawata ta ce akwai kayan kwalliya." Sun isa ya fito suka rufe motar, sama suka hau suna zagayawa. Na hango wata 'yar budurwa da ba za ta wuce shekara 17 ba. Kusa da ita suka ƙarasa, duk tana kallon su. A zuciyar da ta ce, "Amma yaron nan ya haɗu, sai dai na san da kaɗan zai girme ni." Tana wannan tunanin ta ji su yana bin ta da gudu. "Ina kika shiga ne, baby love?" Da ƙyar ya kamo ta, sun burge ta, ta ce maybe sister shi ce. "Yaya, ka ga wani teddy, ke da kika zo siyan jan baki?" Budurwar naga ta matso ta ce, "A'a baby, ɗauki, karki kuka." Hararar ta yi ta ci gaba da kukan har sai da ya ce ta ɗauka ta tafi da gudu. "Amma ki yi haƙuri please da abin da baby love ta miki." "Ba damuwa," ta ce masa tana murmushi. Ta ce masa, "Ko zan iya samun lamban ka saboda in yi magana da baby love ɗin?" "Ba damuwa," ce ya rubuta mata ba tare da ya kawo komai ba. A ɓangaren Rufaida kuwa ta ga baya bayan ta, ta juyo ta ganshi kusa da wannan budurwar mai suna Zainab. "Yaya, me kake a nan?" "Ba komai baby love." Suka sai jan baki abin da ya kawo su, sun je gun bill ne zai ta yi ƙoƙarin biya musu. Rufaida ta doke hannunta, "Ba ma so," ta ce cikin tsiwa, "ni ma Husbi zai biya min." Mamakin yarinyar take, ta kalli inda yake ta ga shi ko a jikinsa. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 9 na safe na ga Rufaida ta yi juyi akan gado, ta yi addu'ar tashi daga barci. Tana durowa da wata sleeping ɗinta iya gwiwa ta shiga toilet saboda faɗan da yaya yake mata akan tana tashi ta yi brush. Ta wuce tana yar waƙar ta, tana buɗe ƙofar ɗakinsa ta faɗa kan gadon, ta ce, "Kai yaya, ashe baya nan." Ta tashi ta yi knocking toilet, ta ji shiru. Sama ta wuce ta ce, "Umma, ina kwana?" Fuska a sake ta ce, "Lafiya lau, matar yaya." Turo baki ta yi, "Bayan na je ɗakin shi na ga baya ciki kuma ya fita ya bar ni." "Zo ki zauna." "A'a, zan je duba shi a waje." "Baya waje, zo ki ji inda ya je." Tahowa ta yi da saurinta ta zauna. Umma ta ce, "Yayanki ya tafi makaranta can da nisa, amma zai dawo, kin ji." Ƙaran da ta saka ne sa na yar da biro na. Sai Aisha ce ta miƙo min. Kuka take yi kamar ranta zai fita, ni kaina sai da ta bani tausayi. Umma ta ji tausayinta sosai, tun tana ba ta haƙuri har ta gaji. Sakko a ƙasa ta yi ta tafi ɗakin shi da gudu ta hau gadon, in ka ganta duk ta galabaita. Bata ci abincin rana ba har ma na dare, kamar wasa washe gari ma haka. Baba yana sakkowa ya leƙa ɗakin ta ya wuce ya gabata ciki, kai tsaye ya wuce ɗakin yayin nata. Yana tafa ƙofar ya ji ta a rufe, sama ya hau cewa Umma ta sakko, tare suka sakko. Ya sa extra key ya buɗe ɗakin, kwance suka ganta ba ta motsi. Da gudu suka shiga mota sai Navy Hospital inda suke da file. Emergency aka shiga da ita don a bata taimakon gaggawa aka mata. Amma ba labari, sai da aka saka mata oxygen sannan aka samu ta farka. Allurar barci ya yi mata ya jona mata drip. Yana fitowa daidai nan familin sun fara zuwa, ya ce, "Ina babanta yake?" Sai honorable ya bi shi, kasancewar baban ya shiga masallaci. Suna zuwa ya ce masa, "Gaskiya abin da yake damun yar yunwa ce da kuma damuwa, ya kamata a dinga kiyayewa. Yanzu tana farka, a zuba mata tea mai kauri ku bata, in hanjinta ya buɗe sai a bata abincin." Miƙewa ya tare da miƙa daktan hannu, "Thank you very much, doctor." Umma gida ta koma don ta haɗo abin da ake buƙata, ta bar Anti Rakiya a wurinta. Can na hango su da Maryam sun yi tagumi, na ce, "Ɗan uwa rabin jiki." Yaya take ambata nan duk suka matso kusa da ita. Sannan Rufaida kawai da kai ta ni dai ku kira min yaya. Shi ma a ɓangaren shi tunda suka sauka jambura sake ta bashi baki. Hawaye ne ya zubo masa, ya ce, "Ba za ka gane ba me nake nufi ba. Ko da ni na yi ƙoƙarin juriya, ita ba za ta iya ba saboda ba ta da wasu shekaru, kuma ka san mace ce tana da zuciya mai rauni." Wayar shi ya jawo ya danna kiran baban shi, nan ya sanar masa cewa sun sauka lafiya. "Ka kira ka ji lafiyar su Rufaidan ne?" Ya ce, "Yanzu nake shirin in mun gama." "To maza ka kira su." Gabansa ne ya mummunar faɗuwa, ce, "Bro, ban gaya maka ba," tare da danna namba ɗin. Umma tana ɗauka suka gaisa. Ya ce, "Ina Rufaida?" "Gata," ta ce tare da miƙa mata wayar. Tana kuka ta karɓa. "Hello yaya na, an baby na kike?" Ta ce, "Ka tafi ka bar ni." Ya ce, "Ba zan daɗe ba, zan dawo. Kina cin abinci dai ko?" Ta ce, "Likita ya ce sai an jima." "Waye kuma likita?" "Ba ni da lafiya, an kai ni asibiti." Darewa ya bata haƙuri sannan ya ce ta miƙa Umma wayar, nan ne ta faɗa mishi yadda aka yi. Bayan an ɗan kwana biyu ne na ga Rufaida da Maryam sun yi shiri da uniform brown and milk, sun yi kyau abinsu. Jiyowa ne na ce da Simalab, "Ni fa ban ga Sa'adatu ba." Ta ce, "Kina nan, yaushe zaki gan su? Ba ki san sun koma Gumel ba dan an ba wa mahaifinsu sarauta a can." Na ce, To bari wata ran sai mu kai musu ziyara." Har fatam ya zo musu ƙarshe, na ga sun yi sababbin friend, kasancewar ba class ɗinsu ɗaya ba. Ita Maryam tana A, ita kuma Ruby tana C. Sun zama kamar tub da taya, abokan juna, Rufaida da Fatima M Tahir da kuma Fatima Dakata.
Can kuwa da na leƙa Canada, dukkansu sun samu semester guda. Yaya yana kwance a three-seater da ke falon ɗin nasu, sai ya ga kiran sabuwar namba. Ya ɗauka tare da sallama. Ta ce, "Baka gane mai magana ba ko?" In ya amsa mata. Ta ce, "Zainab ce da kuka haɗu gurin shopping a Naija, ka gane ni ko?" Iya ce mata. Ta ce, "Na shigo garin ne kuma ni ma karatu zan fara." "Okay," ya ce mata, ya kashe wayar. Ba laifi sukan gaisa a WhatsApp don ta gane ba mai son magana ba ne, saboda haka bata cika su da surutu ba. "Malam, duk ka ishe mu, baki da zance sai na yaya," cewar su Fatima. Dakata ta ce, "Ai gara ma ya dawo kowa ya huta." Dariya suka yi suka ɗau hanyar komawa class. Kwanci tashi ba wuya, yau su Rufaida suna zana jarabawar su ta junior WAEC. An zama 'yan mata ba laifi, iya yi ko sai abin da ya daɗu. Sun fito suna zaune a gaban class ɗinsu ita da aminan nata, wato M Tahir da Dakata. Suna hirar dawowar 'ya'yan nata, sai ga Maryam ta zo. "To sarkin zuba ni a ramin calculator, zan shiga exam, kin cika su da hira da ba ta karewa kullum ke yaya ko? Wataƙila ma shi ko tuna ke baya." Ai kafin ta ƙarasa ta ɗauka, "Ƙarya kike yi wallahi, ki ce haka, bakin ciki ne kawai." Dariya ta malama mai ɗaukar take, in na fito mayi. Duk dariya suka yi haɗu da barin wajen. A can kana da kuwa Ismail na gani yaya yana waya yana ta dariyarsa, kai kuma kai da wacewar Tamburos? "Wallahi ni da Zine, tana bani wani labari." Ko dai haba malam, ai ka san ba da wanda ya fi min Rufaida kuma ba wanda zan so bayan ta ko? Kai ka sani da ni ba wannan ba, ka tashi mu je mu ƙarasa siyo abin da za mu buƙata kafin yamma, kaga gobe zai rage tafiya kawai, ko ya kace? Haka ne, maza mu je to. Yau ta kasance weekend kuma Maryam a wurin Rufaida ta kwana, domin canji suke, in wannan ya kwana sai gobe wancan ya kwana. Rufaida tana kwance a three-seater da ke falo ɗin tana chatting a waya Maryam ta fito. "Malama, kayan da kika yi a ɗakin bayan na kike so na ɗauke miki koya?" "To ki bar su inda kika gani mana." Wani ya ce, "Dole ki yi sharar nema a haka kika ce, ni ba zan ma ƙara zuwa gidanku na kwana ba. Allah, tunda abin naki haka ne." Ta juya da niyyar ficewa, aiko ta saurin riko ta, "Haba sai sis mana. Ai ni da wasa fa nake yi maki, ba wani wasa, ke haka kike kullum, in baki bata mutum rai ba baki jin daɗi." Rufaida ta ja kunnen ta, "Sis, kalle ni, ba zan ƙara," kamar za ta yi kuka. "Na ji, mu je na yi wanka sai mu tafi school." Da yake da weekend sukan je wata school Ayib inda suke yin course ɗin cooking and bakery. Yaran suna burge ni saboda suna son girki, musamman Rufaida, don ita Sis Maryam ta fi kauri wajen baking ta designing. Na gansu sun shigo wuraren ƙarfe 4 sun shigo. Sis Maryam ta yi jifa da hijab ɗinta. "Ke bari na je gida, zuwa dare zan dawo." "Okay sis," cewar Rufaida. "Ni ma I will cook my favorite dishes. I will start to work as soon as I pray. Bye." Kamshi ne ma ni ya shigo da ni gidan domin abin ba a magana. Umma na gani ta fito, "Wai yau me za mu ci ne?" "Muna yin practicing ne na abin da muka yi a school. Kin ga in ba mu yi shi practically ba, ba za mu san matsalar mu akan hakan ba." "Haka ne, bari ni zan je airport na dawo." "Kai Umma, ni ma zan je." "A'a, ki gama girkin ki, me zaki yi a can? Wata friend ɗin mu zan ɗauko, ta zo Kano." "To sai kin dawo." Ta kammala abincin nata, wanda a starter nata ta yi normal potato salad, sannan ta yi chicken pepper soup ta ijiye a main dish, kuma sai ta yi fried macaroni, sannan ta zo ta yi coconut rice, ta yi stew ɗin, sai ta samu kankanar ta cire ƙwallayen, ta yanka ƙananu a cikin bowl, sai ta fasa kankara ƙanana akan ta ta. Bayan ta idar da sallar ta ne ta saka wani skinny ɗinta three-quarter da vest, ta fice falo tana faman kiran Maimunatu. "Ki zo na aike ki gidan siyaya Maryam. In ga wannan flask ɗin biyu ki kai mata, ki tsaya za ta baki sako, ki taho min da shi, kin ji ko?" To bayan fitar ta ne Fatima suka kira ta, an ba da conference ɗin gadon nasu, ta yi cikin ɗaki suna ta hira. "Wai ke yaushe yayin zai dawo?" "Ban sani ba," cewar ta. Sallamar Umma ta ji daga ciki, ta amsa ta ci gaba da wayar. Shi ko gogon naka ɗakin sai wuce kai tsaye don ya watsa ruwa. Tana kammala wayar ta saka hular ta, sanin dare ne kuma dokar yayan nata, ta fito kan dining domin kwasar garar da suka girka. Ita da Maryam. "Ba laifi sis, ta iya girki," cewar Rufaidan tana cin abin da ta kawo mata ɗin tana lumshe ido. Ganin yaya na yi ta baya yana kallon ta yana mamakin girman da suka yi. Takowa a hankali ya rufe mata ido. "Ke Maryam, ba na son irin wannan wasan Allah ko sai kin samun James ma da wannan hannun naki." Tana ƙoƙarin cire hannun. Kwantowa ta ji an yi daidai saitin wuyarta, ya raɗa mata a kunne, "Baby na, kin ga kyawun da kika ƙara? Wato ke ko kewa ta baki kina ta harkokin ki ko?" Gabanta ne ya mungun faɗuwa, muryar wa take ji? Muryar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Sakin ta aiko miƙewa ta yi ta saurin juyowa. Ido ta zare, "Ya yaushe ka dawo? Kin yi mamaki ko?" Juyawa ta yi da gudu ta koma ɗaki, zai bi ta na wayarsa ta yi ƙara ya ɗauka, ita kuma tana shiga ɗakin kan gado ta faɗa. Sai hawaye, a cewar ta ya ma za a yi zai dawo bai sanar mata ba, kuma har ya dawo ba ita ta fara Ya fara nema ba. Lalle ya tsokano wa kansa rigima. Shi kuwa a ɗakinsa zai ce ta kira wasu inda ta masa yaya sauka suka taɓa yar hira kaɗan domin hankalinsa na wajen gimbiyar tasa. Sallama ya mata ya fice sai ɗakin yana turawa kuwa ta juya kanta. Wayar ta ce ta yi ringing, ya sa hannu zai ɗauka, ta yi saurin ɗauka. Ya zauna a gefen gadon yana jiran ta ta gama. Ta fi minti 30 sannan ta gama tana ijiye wayar. Jawo ta ta faɗa kan shi, "Ni ka sake ni malam." Ta gama shure-shurenta bai sake ta ba har ta gaji ta daina. "Haba my baby, shikenan kuma ba za ki min uzuri ba? Na so ne kawai na yi surprising ɗinki kuma ke kin kasa fahimta. Ko dai kinan daina sona ne?" Yayi daidai da ɗago kanta. "To ba amma bace za ta je ɗauko ka, ta ce min wai wata friend ɗinta za ta ɗauko. Sorry baby na, kin ji ba zan ƙara ba," tare da jan kunnensa. Ta kau da kanta gefe, ya ɗauki filo ɗaya ya jefa mata, ya fita da gudu. Aiko ta bi shi da gudu sai ɗakinsa. Tana zuwa ta faɗa kan gado tana haki. "Kai, amma ba kya yin exercise yarinyar nan, har kin gaji." To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.